Na tsaya na saurari irin dokokin da gwamnatinmu ta sa game da al'amarin séjour. Wallahi ni na yi farin ciki saboda akwai abun da ni na fahimta wanda wa'ansu mutane da dama da suke hayaniya akan séjour kin nan ba su fahimta ba. Ba su fahimta ba. Yau matsayin ƙasarmu ya wuce duk yadda kake tsammanin shi. Matsayin Nijar a yau ya wuce duk yadda kake tsammanin shi. Saboda irin fitintinu da ake nan ana kullowa da irin kalan mutanen da ake shiryowa don su shigo Nijar su zo su yi ta'asa, Allah kaɗai ne ya san adadin su. Shikenan gwamnati sai ta bar abin kara zube, ta bar shi kara zube kawai a haka yadda yake, kowa ya shigo kawai. Masu neman masifa da bala'i, ku kuna son ƙasar ku, kuna son ci gaban ƙasar ku, kuna son gwamnatin ku, kuma sai ku shiru ku ƙyale. Ku fito ku yi magana sai zuru mu mun amince da shi, kuma duk inda muka je duniya za mu bi doka. In dai ɗan Nijar ne, duk ƙasar da ya je a duniya zai bi dokar wannan ƙasar. Ko nawa ake kashewa a yi takardun ƙasa, ɗan Nijar zai yi su a kowace ƙasa shi. Kuma duk irin abun da kuke tunani zai faru da ku a waɗancan ƙasashen da kuke, to ku tabbatar da cewa ku yi amfani da hankalinku. Kowace ƙasa tana da doka, kuma ƙasashen nan da kuke cikinsu ai akwai sejurkin, ba babu ba ne. Akwai, kuma ana tatsar ku kuɗi. A Nijar ka tambaya wane ne yake shigowa Nijar ya zo a tace shi kuɗi. A ce ka shigo Nijar, in dai ba baka da kartikinka na ƙasar ka ba, baka da ka Nijar, ka ce an tare ka ana karɓe ma kuɗi. Duk wanda ya zo bakin frontier ya bi doka, in zai shigo Nijar ya bi doka ta bakin shigowa, ya ciri tike, awa 24 za a baka duk inda ka je cikin Nijar. Duk wata ƙasar duniya babu inda ake baka wannan abu. In ka tashi da Najeriya yanzu, tun daga nan coastal, tun daga nan bakin kafin ka shiga Illela, in ka fara biyan coastal daga bodan mu da Konni, ka fara biya, ka fara biya, za ka biya gate kusan 10. In ba direba ya shiga tsakaninku da su ba, akwai inda ma za a samke ka duk gudan kuɗin da aljihunka a kwaci. Idan ka ɗan ɓoye, kana ganin abu kuɗin abincinka za su ƙare, ka ɗan ɓoye waɗansu kace baka da kuɗi da yawa, an ka sabke ka, an ka saka cikin ruwa, kwastan zai caje ka duk abin da ka mallaka ya amshi shi. A Najeriya ake wannan, kuma ni an taɓa yi min gaban ido na, an taɓa yi min mutane. Saboda mu ba mu isa da ƙasar mu ba, shikenan kuma da gwamnati ta sa doka sai wasu su taso suna mana surutu, har da ma wasu banzaye suna zaune a Cote d'Ivoire, wai an sa séjour, an sa séjour, an sa. Ƙasashen duniya nawa suke da biza tsakaninmu da su? Mu ɗan ƙasar mu su yi biza su je ƙasashen su, ɗan ƙasar su zo Nijar ba biza. Dan mi haka ƙasar mu za ta zama a sake kara zube? Dole ne mu ma ƙasar mu wani abu ce, dole mu sa mata doka, saboda duniya yanzu ta sa mana ido, kuma duk idon duniya yana akan Nijar, saboda ƙasashen duniya sun shiga bala'i da masifa saboda Nijar ta hana dukiyarta. Ƙarƙashin ƙasar mu mu rufe kayan mu, namu ne, kuma ta dalilin shi ake cutar da mu, ake wahalshe mu, muke ta yawo fararara. Nan saura kaɗan za mu komo gida mu zo mu yi abin da muke so a cikin ƙasar mu bi iznillahi ta'ala. Wannan mataki da gwamnati ta ɗauka muna farin ciki da shi, muna godiya. Ubangiji Allah ya saka mu wannan gwamnati da albarka. Dole duniya ta san cewa Nijar wani abu ce, ita ma za ta sa séjour, za ta sa visa a ƙasar ta. Dami haka, dami za a bar ƙasa haka ne? Eh, kullum muna fita muna watsa a cikin duniya kamar fara. Arzikin ƙasar mu bai da amfani gare mu, ba mu same shi ba, ba mu ci shi ba, ba mu san wanda ake ci shi ba. Ku ji abun bala'i. An 2006 Nuhu Arzika, ku saurari da ya bashi ku ji, ya ce Faransa ta yi sun kai buki na hidda ton 100,000 na Iranian daga Nijar. Ton 100,000, a cikin ton 100,000 ka ji kuɗin abun da Nijar ta sani, miliyar 200 cikin shekara 40, miliyar 290 kawai Nijar ta samu. Dan Allah ‘yan uwa, ku yi sharing al'umma su ji. Ku je ku ɗauko wannan defa ta Nuhu Arzika ta president, ku watsa ma duniya ta ji, ɗan Nijar ya gane cewa shi wani abu ne. Ku ne ke zubar da mutunci, ku tashi tsaye ku yi yaƙi domin samun wannan inci. Yau an ƙwace wannan Iranin kai, an dakatar da shi, ga can ƙasar Faransa ta shiga bala'i. Ita take baiwa ƙasashen Turai wuta, take ba su energy. Yau gashi an yi tsaye cik, ƙasashen da dama sun shiga masifa. Amma wai ku kuna matsayin ku na 'yan Nijar, wai har yanzu wai kuna adawa da wannan gwamnati. Muna kira gare ku tun da sauran lokaci, tun ba mu zo gida ba, domin wallahi shigowar mu Nijar ba za ta yi mu da dama daɗi ba. Wallahi za mu yi campaign na duk wanda yake da sa hannu da ƙiyayyen Nijar, za mu yi campaign 'yan Nijar su ƙi shi, su tsane shi. Wallahi wasu ko 'yan gidansu sai mun sa sun tsane su. Idan kuna gyara halin ku, ku gyara, in ba ku gyara ba lokaci yana zuwa.